Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuhuriya. Babi na biyu. ‘Ya'yan Gwaggo Salamatu su ma suna yawan kawo min kayayyaki kala-kala. Wata na 18 aka ɗauke ni daga bakin nono. Gwaggo Sahura ce ta ɗauke ni, dama koyaushe a gidan nake wuni, kwana ne kawai yake kawo ni gidanmu. Don haka ma ko irin rigimar nan ta 'yan yaye ban yi ba, tunda a gidan babu wanda ban saba da shi ba. Gashi kowa a gidan yana kaffa-kaffa da ni. Hakan yana ƙona Gwaggo Salamatu rai matuƙa. Haka na ci gaba da zama gidan kakannina cikin kulawa, duk da yake gidanmu a jere yake da na kakannina. Amma sai in kwana in wuni ban je gidanmu ba. Shekara ta 3 a duniya, ummata ta kuma haihuwa, ta kuma samun ɗiya mace. Ran da ta cika kwana 7 a duniya, ranar suna kenan aka sa mata sunan Gwaggo Sahura. Amma mu da Ummi muke kiranta. Ni kuma na ci gaba da zama a gidan kakannina. Gaskiya lokacin da nake gidan kakannina ina ganin tattali da kulawa fiye da lokacin da nake gidanmu. Saboda ita ummata ba ta shiga harkata kwata-kwata saboda tana jin kunyata don ni 'yar fari ce a wajenta. Ni ma kaina ban shaƙu da ita ba sosai, ballantana kuma yanzu da ba a gidan nake ba. Idan ka ga na je gidanmu, sai dai idan babana ne ya dawo shi ne zan je, don na shaƙu da babana shaƙuwa sosai. Yana ja na a jikinsa sosai, komai ya samu nawa ne, amma da zarar babana ya koma kasuwancinsa, shi kenan zan yi wa gidanmu balaguro, sai kuma Allah ya dawo da shi. Amma lokacin da aka haifi ƙanwata Ummi, ina zuwa gidan in yi mata wasa. Da yake ni Allah ya bani son ƙananan yara, idan na je gidan ba abin da yake haɗa ni da ummata. Dan idan na yi mata magana ma banza take yi min kamar bata ji ni ba. Sai dai mu yi shirmanmu da Ummi mu gama, ko kallon inda muke ba ta yi. Daga ta ga yamma ta yi, magariba ta doso, kawai sai ta ce, "Ke tashi ki tafi gidanku, dare ya fara yi." Sai in tashi in tafi jikina a sanyaye. Na tafi, Ummi kuma ta rinƙa kuka kenan. Wai in dawo kar in tafi. Ni kuma ganin tana kuka sai in dawo zan zauna mu ci gaba da wasa. "Ke ba na ce ki tafi gidanku ba?" Na ce, "Inna, Ummi ce take kuka." Sai ta ce, "To ina ruwanki da kukanta? Ko bakinki ne?" Sai ta ɗauke ta goya ta, ni kuma da kuka na zan tafi gida. Gwaggo Sahura ta tare ni, "Waye ya taɓa min ke shalilan Gwaggo?" Sai na ce, "Inna Sa'a ce ta koro ni, wai in tafi gidanmu." Gwaggo Sahura ta ce, "In yaro man kaza, ya haƙuri, rabu da ita, zan je in rama miki, kin ji, share hawayenki." Da sauri na share hawayen na ce, "Za ki gaya wa malam ko? Shi ma ya rama min." Ta ce, "I, zan gaya masa." Na ce, "Kuma idan malam ya siyo min biskit har in bata, Ummi kawai zan ba mawa." Gwaggo ta ce, "Yaushe za a bata, ke kaɗai za ki cinye kayanki." Na ce, "Gwaggo, ba zan kuma zuwa ba, gurinki zan yi zamana." Gwaggo ta ce, "Da za ki iya da kin kyauta wa kanki, kin huta da korowa. Amma da yake yaro akwai mantuwa, gobe ma haka zan koma in na je a koro ni. In je wajen Gwaggo ina kuka, ita kuma ta rarrashe ni, jibi ma haka zan koma ta kuma koro ni. Gwaggo mai rarrashi har ta fara gajiya, ta ce, "Zuhuriya, tunda ba ta son ki je, ki yi zamanki a nan ki huta." Na ce, "Gwaggo, to waye zai yi wa Ummi wasa, kuma idan ban je ba kuka za ta yi." Gwaggo ta ce, "To tunda haka ne ki daina damuwa, ki kuma kiyaye, kina ganin yamma ta yi sai ki yi tahowar ki gida, kin ji, ba sai an koro ki ba." Na ce, "To," haka kuwa aka yi. Ina ganin yamma ta yi, magariba ta doso, sai in tahowa ta gida. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana, yau gwaggona ta tashi da matsanancin ciwon ciki, tun da daddare take fama da shi. Ni kuwa sai faman kuka nake yi ganin halin da gwaggona take ciki, duk da lokacin ina da ƙarancin shekaru. Da gari ya waye aka ga abin babu sauƙi, sai aka yanke shawarar kai gwaggo asibiti duk da tsananin ciwon da gwaggo take fama da shi. Tana riƙe da hannuna gam tana cewa, "Zuhuriya, Allah ya raya ki, Allah ya baki miji na gari." Muna mota a hanyar kai gwaggo asibiti tana riƙe da hannuna ta cika da kalmar shahada. Allahu akbar, kullu nafsin za'iqatul maut. Mutuwar gwaggona ta gigita mutane da yawa, mace mai haƙuri da kawaici, tunda suke da malam har ta koma ga Ubangijinta bata taɓa saɓa masa ba. Sai dai abin da ba a rasa ba, tunda tsakanin harshe da haƙori ma ai ana saɓawa. Shi kansa malam ɗin saboda kyautata masa da take yi ya fi ƙaunarta akan Gwaggo Salamatu. Dan ita kanta Gwaggo Salamatu ma da ba ta ƙaunar ganin Gwaggo Sahura a gidan, amma sai da ta gigice, kuka kawai ta rinƙa yi tana yabon halayen Gwaggon. Shi kansa malam da yake namiji amma kuka ya rinƙa yi sosai.
Don ya san ya yi asarar mace saliha mai ɗimbin biyayya a gare shi. Babana ma mutuwar Gwaggo ta razana shi, don ko mutuwar iyayensa bai ji zafinta ba. Tunda tun yana ƙarami suka mutu, ban san su ba kwata-kwata. Gwaggo ya sani ita ce uwarsa ita ce ubansa, dole ya ɗimauce. Ni kuwa sai da aka haɗa da rubutu da roƙon Allah saboda yawan firgita da nake yi. Ƙememe na ƙi shiga ɗakin gwaggona sai ɗakin Gwaggo Salamatu, a nan nake kwana. Sai da na kwana 7 ina kuka a kai ni gurin gwaggona. Da malam da Gwaggo Salamatu da babana sai aikin rarrashi na suke yi. Gwaggo Salamatu kuwa wani lokacin idan ta ga ina kukan taya ni take yi mu taru babu mai ba mu wani haƙuri. Tsananin kukan da ya kubce min ya sa na dakata da ba likita labari na, na ci gaba da kukana. Dakta ko cewa yake yi, ki yi haƙuri, addu'a za ki rinƙa yi mata a duk lokacin da kika tuna ta. Addu'a ita ce gatan duk wani mamaci da kike gani. Na ce har lokacin kuka nake, mutuwar Gwaggo ita ce ta jefa ni cikin wannan halin da nake ciki a yanzu. Rashin Gwaggo ya kawo min wannan sauyin rayuwar da na shiga. Allah ya ji ƙan Gwaggona, ya sa aljanna ita ce makomarta, amin. Na kuma fashewa da kuka, dakta kuwa babu abin da yake yi sai bani haƙuri yake yi. In yi shiru. Bayan na taƙaita da kukan sai na ci gaba da ba dakta labari na daga inda na tsaya. Bahaushe ya ce komai ya farko haƙiƙa zai yi ƙarshe. Ni dai tunda bani da wayo har na fara manta mutuwar Gwaggo. Na fara sakin jiki da Gwaggo Salamatu, babana kuwa sai da Gwaggo ta yi kwana 40 sannan ya koma tafiye-tafiyensa, inda yake kasuwancinsa. Ita kuwa Gwaggo Salamatu ganin babu ran Gwaggo sai ta fara jana a jiki. Dan mutuwar Gwaggo ta sa ta daina duk wasu abubuwa da take yi marasa kyau, ta shiryu sosai. Babu wanda ya kai Anty Sadiya murna. Allah ka daɗa shiryar da mu hanya madaidaiciya. Da yake ni ma na fi sabawa da gidan su Gwaggon sai na zama na a gidan na ƙi komawa gidanmu. Babana kuwa dama bai nemi in koma gidanmu ba, ganin yadda Gwaggo Salamatu take nuna min gata kamar Gwaggo Sahura tana nan da ranta. Shekara ta 5 malam ya saka ni a makarantar boko, dama ina zuwa makarantar Islamiyya da yamma. Shekarar da aka saka ni a makarantar boko ummata ta kuma haihuwa, amma wannan karon namiji ta haifa. Ranar suna aka saka masa Kabir, idan ka ga Kabir kamar kara aka tsaga da babana. Kamar su ta ɓaci, don tun yana jariri aka gane suna kama da babana. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa a gidan kakannina, kuma har wannan lokacin Gwaggo Salamatu bata nuna min komai ba. Babu kyara ba tsangwama, tana lallaɓa ni kamar yadda take wa sauran jikokinta. Duk da su ba wani yawan ganin su take yi ba, tunda 'yarta ɗaya ce kawai take aure a Nijar. Amma duk sauran biyar ɗin ba a garin suke ba, babbar 'yarta Anty Jummai a Jigawa take aure. Anty Suwaiba kuma a Fatakwal take aure, sai mai bi mata Anty Bushra wadda take aure a Lagos, sai kuma Anty Jamila tana aure a Bauchi. Ita kuma Anty Rahama a nan garinmu Nijar take aure. Sai autarsu Sa'adiya ita a Kano take aure, duk suna da tazara tsakaninsu da Nijar. Sai su shekara 3 ba su je gida ba, in dai ba wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Tunda aka saka ni a makarantar boko, kullum kafin in tafi Gwaggo sai ta yi min wanka ta bani abinci in ci in ƙoshi sannan ta shirya ni in tafi makaranta. Haka take yi min idan za ni makarantar Islamiyya, haka ma za ta yi min. Ganin yadda take tattali na, babana ya kuma rungume ta yana yi mata alheri sosai kamar Gwaggo Sahura. Wani lokacin har shawara yake yi da ita akan harkokinsa. Malam ma ya yi murna da ya ga Gwaggo Salamatu ta canza hali. Dan dama ya daɗe yana addu'a Allah ya sa ta gane, kuma Allah ya karɓi du'a'insa. Sanda na kawo nan na kalli dakta na ce, kiran sallah kamar na ji ana yi. Dakta ya yi kasake ya ce, ƙwarai kuwa kiran sallah ake yi, bari in je masallaci, ke ma ya kamata ki hanzarta, ko in tsaya in taimake ki? Yake tambaya ta cikin wasa, na ce ni ma cikin wasa, wallahi dakta baka da dama. Ni fa yanda nake jin jikina a garin nan babu mai lafiya ta. Dakta ya ce idan na biye miki sai jam'i ya wuce ni, sai na shigo. Na ce sanda na miƙe tsaye, a shigo lafiya yallaɓai. Dakta ya ce kin ganki ke ma 'yar yi ce ke kuma yallaɓiya. Ya fice yana dariya. Ni ma dariyar nake yi na shiga toilet na yiwo alwala na gabatar da sallar azahar. Ina kan dadduma ina lazumi wannan nas ɗin ta shigo food flask a plate a hannunta. Ta yi min sannu sannan ta fice, ni kuma na jawo food flask ɗin na buɗe shi. Jalof ɗin shinkafa ce da kayan lambu da hanta da ƙwai.
Ina ganin abincin nan yawun baki na ya tsinke don dama yunwa nake ji. Na zuba a plate yanda zai ishe ni na cinye ta, sannan na ɗauko ruwan swan water na sha, haba sai na saki wata gyatsa. Dakta bai dawo ba sai da ya daidaici na kammala sannan ya dawo ɗakin ya ce, "Kin ci abincin kuwa?" Na ce, "Wallahi na ci." Ya ce, "Buɗe food flask ɗin mu gani." Ban yi masa gardama ba na buɗe, ya gani ya ce, "Na gode." Na kalle shi na ce, "In ka shirya zan ɗaura daga inda na tsaya." Ya ce, "Bismillah. Ina sauraren ki, Gimbiya." Na ce masa cikin murmushi, "Au, yau Gimbiya na zama. To ina Yariman kuma?" Shi ma murmushin yake yi, ya bani amsa ya ce, "Ga ni aini ne Yariman," har da wani gyara riga. Ni dai dariya kamar ciki na yayi ciwo, sai da na yi dariyar ta ishe ni sannan na ci gaba da labarina. Ina aji 5 a firamare, a tafiye-tafiyen da babana yake yi ya haɗu da wani ubangida mai mutunci, suka shaƙu da juna. Suka zama kamar 'yan uwa. A Kano yake, don haka duk lokacin da babana ya je Kano a gidansa yake sauka. Har ya gama kwanakinsa ya dawo gida. Shi wannan alhajin yana ganin mutuncin babana sosai, saboda haka ya roƙi babana ya dawo Kano don ya rinƙa kular masa da wasu harkokin nasa. Don ya kula da babana yana da riƙon amana. Babana ya ce wa alhajin ya bari ya je ya yi shawara da iyayensa. Alhaji ya ce babu matsala, ai hakan yana da kyau. Lokacin da babana ya dawo sai yake gaya wa malam yadda suka yi da Alhaji, ya kuma nemi shawararsa akan batun komawarsu Kano. Malam ya yi ɗan jim, bayan ya gama jin bayanin babana sannan ya ce, "Ai hakan yana da kyau, duk ƙauna ce ta kawo haka, amma kuma sani za ku yi mana nisa. Tunda ka ga dukkanku za ku koma." Babana ya ce, "Baba, kar ka damu, ai tsakanin Kano da Nijar ba zai hana ni zuwa in rinƙa ganin lafiyar ku ba. Insha Allahu idan na ga yadda al'amuran suke zan riƙa zuwa akai-akai." Malam ya ce, "Sani, ka yi magana mai kyau, Allah ya sa ku je a sa'a." Ita kuwa Gwaggo Salamatu ta yi carab ta ce, "O, yanzu kuma har da Zuhuriya za ku tafi? Gaskiya ba zan ji daɗi ba. Da ba don na roƙi arziki ba, da na roƙi arzikinku an bar man ita. Don wallahi mun shaƙu sosai." Babana ya ce, "Gwaggo, ai dama a nan take dama, kuma da nan da can ɗin ai duk ɗaya ne." Gwaggo Salamatu tana jin an bar mata ni ta dinga murna. Sanda iyayena suka dawo nan Kano da zama, da suka tashi tafiya ko damuwa ban yi ba, ni ce har da yi musu bye bye. Su kuwa su Ummi sai murna suke za su koma Kanon Dabo gari Jalla babbar Hausa, yaro ko da me ka zo an fika. Ni kuwa na gwammace in yi zamana a wajen kakannina su Gwaggo ita da Malam. Na gama makarantar firamare ina zaune a gida ina jiran sakamako. Makarantar Islamiyya ma hutu muke tunda ba mu daɗe da yin bikin saukar mu ba. Ina kwance akan cinyar Gwaggo Salamatu tana tsefe min kaina, Anti Jummai babbar 'yar Gwaggo Salamatu ta yi sallama. Da sauri na tashi daga kan cinyar Gwaggo ina cewa, "Anti oyoyo." Gwaggo ta ce, "Lale da baƙin Jigawa." Tana zama na ɗebo mata ruwa mai sanyi a kwanon sha na ajiye mata, sannan na ɗiba na kai wa direbanta da yake a ƙofar gida. Sannan muka ɗebo tsarabar da suka kawo mana. Muka shigo da shi, bayan na zauna na gaishe ta, ta amsa ta ce, "Gwaggo, 'yar nan taki tana da hankali. Kalli har ta iya saukar baƙi. Gwaggo, da ma ki bar min ita a wajena mu tafi Jigawa tare." Gwaggo ta ce, "Ke ma kin san ba zai yiwu ba, makarantar fa, kuma ni kaina ai ba zan ji daɗi ba. Tunda kin ga yanzu ita kaɗai ce yarinya a gidan nan." Anti ta ce, "Gwaggo, ta ɓangaren makaranta babu matsala tunda a can ma muna da makarantu. Batun ita kaɗai ce Gwaggo, aure fa dole ya raba ku tunda mace ce ita. Ki yi haƙuri ki ban ita mu tafi tare kawai." Ni kaina ba na ƙaunar in bi Anti Jummai don ba ta da mutunci ko kaɗan. Amma na san tunda ta furta sai ta ɗauke ni, don ita idan ta so abu to tamkar ɗa ya so fitowa daga cikin uwarsa ne. Kuma na san idan na koma gidan Anti Jummai da zama, dama na san sai dai buzuna. Tunda na ji ta furta nake ta addu'a Allah ya sa maganar ta mutu. Gwaggo ta ci gaba da cewa Anti Jummai, aure ma ba zai raba mu ba, don kowa ya zai aure da sai ya amince idan zai dawo gidan nan da zama. Kin ga kuwa babu batun rabuwa ni da ita sai dai mutuwa. Ita ce kaɗai za ta raba mu. Anti Jummai ta ce, "Gwaggo, mutuwar ma ku mutu rana ɗaya mana tunda ba kwa son rabuwa da juna." Gwaggo ta ce, "Wannan kuma ikon Allah ne, shi kuma ya san gawar fari tsakanin ni da ita. Wai ma tukunna kun gaisa da malam kuwa?" Anti Jummai ta ce, "Ba mu gaisa ba, lokacin da muka shigo na ga ɗakinsa a kulle." Gwaggo ta ce, "Ya fita kenan, amma na san duk inda yake ba nisa yi ba, yanzu za ki gan shi ya shigo."
A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah jarabawar mu ta fito, kuma ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suka samu nasara, sai dai kuma kash, bodin na ci. Amma duk da haka na yi murna sosai, Gwaggo amma ita cewa ta yi a nema min dai je ka ka dawo. Malam kuma ya ce a bar ni in je kawai, ai zan rinƙa zuwa hutu. Babu yanda Gwaggo za ta yi, dole ta haƙura. Lokacin ɗaukar 'yar makaranta aka haɗa min komai da komai, duk abin da ɗan makaranta yake buƙata. Shafin ɗin da aka yi min ya isa a buɗe wani ɗan ƙaramin kanti, don babana ma ya haɗa min kayayyaki sosai. Ya zauna a garin, ba shi ya bar garin ba sai da ya kai ni makarantar da kansa. Sanda zan tafi ina kuka, Gwaggo ma tana kuka. Lokacin da babanmu ma zai tafi ina kuka kamar zan bi shi, shi kuma yana rarrashi na, da haka muka rabu. Allah ya taimake ni na shiga makarantar da ƙafar dama, muka kama karatu gadan-gadan babu kama hannun yaro. Wahalar da 'yan bodin suke sha gaskiya ni dai ban sha ta ba a makarantar, kowa ƙaunata yake yi. Daga malaman har zuwa ɗaliban makarantar, ka san idan ɗalibi yana da ƙoƙari yana da farin jini a wajen malamansa. Don shi kansa malami yana son ɗalibi mai saurin fahimta, ba yabon kai ba gaskiya ta ɓangaren nan babu abin da zan ce da Allah sai godiya. Don kuwa da wuya malami ya yi mana darasi in kasa ganewa saboda ina mai da hankalina sosai. Mun fara jarrabawa wadda idan muka gama sai aka yi mana hutun zangon karatu na farko, murna a gurina kamar na janyo ranar hutu ta zo in je gida in ga su Gwaggo. Na mai da hankalina sosai akan jarrabawar mu don in samu sakamako mai kyau. Har mun gama jarabawa gashi har ranar hutu ta zo, tun da asuba da na tashi nake shirye-shiryen tafiya gida. Kowa ka kalla a makarantar cike yake da farin ciki na tafiya gida. Ana ba da hutu na hango malam a bakin gate kusa da mai gadin makarantar mu. Da guduna na tafi wajen malam, bai san hawa ba sai ji yayi an riƙe shi gam. Da sauri ya waiwayo don ya ga mai riƙe shi, sai ya gani ce. Da sauri shi ma ya riƙe ni yana cewa a'a manyan 'yan makaranta, lalle makaranta ta karɓe ki. Kalli yadda kika ƙara girma. Na ce malam ina su gwaggona? Malam ya ce tana gida, ita ma tana ta ɗoki za ki koma yau. Na ce Allah sarki gwaggona. Malam ya taya ni ɗibar kayana muka ɗauki tasi shata har ƙofar gida. Muna isa anguwarmu ban bari motar ta gama yin fakin ba na ɓalla murfin motar ne cikin gida da gudu ina kiran gwaggo. Ita kuma lokacin ta fito daga ban ɗaki ta saki butar muka runguma juna. Muna haka malam ya shigo ya ce o Salamatu, wannan ya taki akwai ɗanyen kai. Bata bari ma motar ta gama tsayawa ba ta buɗe ta fito. Gwaggo ta yi murmushi ta ce so take ta zo ta ga gwaggonta. A ranar wuri muka yi hira da gwaggo. Ina ba ta labarin makaranta, ita kuma tana bani labarin abin da aka yi bana nan. Tun malam yana taya mu har ya gaji ya fita ya bar mu. Gaskiya na yi hutun nan cikin kwanciyar hankali. Gwaggo kamar ta goya ni haka ta rinƙa yi min. Duk lokacin da ka shiga gidanmu a zaune za ka same mu muna hira da gwaggo. Muna zaune muna hira da gwaggo kamar yadda muka saba, malam ya yi sallama ya shigo ya zauna a gefen tabarmar da muke kai. Ya kalle mu ya ce, wai ke Salamatu bakinku baya hutawa ne? Koyaushe idan na shigo gidan nan hira zan same ku kuna yi. Gwaggo ta ce malam kenan, idan ta koma makaranta shi kenan sai kuma Allah ya dawo da ita idan an yi hutu. Kaga kuwa ai dole mu yi hira. Na ce malam ni idan na tashi komawa makaranta tare da gwaggo za mu tafi, sai in rinƙa ganin ta kullum. Kai ma idan za ka bi mu sai mu je gaba ɗaya. Ba malam ba hatta gwaggo sai da maganar ta bata dariya. Malam ya ce Zuhuriya lalle har yanzu da yarinta a jikinki, banda abinki mu ai mun yi girma a makarantar ku. Ƙawayenki sai su yi miki dariya kin zo da tsofaffi. Na ce Allah da gaske nake, akwai kamar ku har da wanda suka wuce ku. Na kalli gwaggo na wani marairaice kamar zan yi kuka da na ga sun ki ɗaukar maganar tawa da muhimmanci. Na ce ni dai idan ba za ki ba ni ma ban zuwa, sai in yi zamana a gida. Da gwaggo ta ga da gaske nake zan yi kuka, ido na ya rauro alamar kuka, ta dafa kafaɗa ta alamar rarrashi ta ce min yi haƙuri kar ki yi kuka. Idan za ki koma tare za mu tafi kin ji ai. Ƙafar ki ƙafar gwaggo ko ƴar gwaggo. Da sauri na ɗaga kaina alamar i kenan. Kullu ce ta yi sallama, ƙawata ce sosai, ta gaishe da gwaggo da malam, na kama hannunta muka yi waje. Gwaggo ta ce Zuhuriya kar ki yi nisa fa, na ce to sanda muka kai ƙofar gida. Malam ya ce yaro sai dai a bar shi. To in ba haka ba banda rigima yaushe za mu je makarantarsu sai ka ce wasu yara. Gwaggo ta ce in an yi maganinta tunda an ce za a je, amma da an ji maganar da har yanzu tana nan tana zaman rigima.
Yanzu kuwa ta fice wasanta, ta ma manta kafin ta dawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80.
0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da Mai Gida Welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.